Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Alƙalamin Ƙaddarata, kashi na 62 na marubuciya Sajida, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Bayan sun shige motar nan ma rarrashinta ya ci gaba da yi. Har suka ƙaraso gida tukunna bodyguard ɗin ya buɗe mishi. Shi ya buɗe mata ya duƙa ta fito, ya ɗauke ta caka hannunsa ya juya zai shige ciki. Bakinsa daidai kunnenta yana faɗin, "Kukan nan kam saura ƙiris ki sa na fara nawa." Ifi kam ta jima da dangana, ta ɗore da shagwaɓar ne ganin ta samu mai biye mata, shi yasa ta ci gaba. Inda masu bashi tsaro suka sake mutuwa da mamakin ganin General ya ɗauko matarsa a hannu. General Almustapha ne ya furta, "Alhamdulillahi, yanzu barikin sojoji ta yi uwa. Allah ya sa ta kasance mai kwantarwa da oga hankali. Dan kar ta ringa tada masa da hankali, mu ma ya zo ya wuce ciga mu." Da amin duk suka amsa masa, sannan kowa ya koma bakin aikin shi. Kasancewar cikin su a cike yake. Haka kuma sun yi sallah ta magarba. Suna zuwa shiga yayi wanka, ita ma ta je ta wanka. Kafin na aka kiran isha'i ya tafi masallaci. Domin ya fi son ya sallah ya dawo gida ya zaman sa ba tare da ya ƙara zuwa ko ina ba, domin ya kula da matar shi. A lokacin da suka ƙaraso, ba wani tsaye-tsaye, motocin da suka zo ɗaukar su aka ware waɗanda za su nufi gidan amarya da ita. Inda malam ya wuce tuni da abokansa, abokanan arziki suka fara yin gaba. Furera ce ta wuce ta ɗauki taxi ba tare da kowa ma ya kula da ita ba. Domin taron ya yi taro, talakawa sun zo tarbar sarkinsu, ga masu ba da tsaro sun zagaye. An tattare ko ina an kakkafa tsaro. Shi ya sa ma suka yanke hukuncin a sada ta da gidanta tun kafin a shiga masarauta da ita. Fitowa kuma ta zama aiki, idan gidan ne za ta zo tunda nasu yake yanzu ta zo da kanta. Ita kama hankali ta ɗora kanta a gefen kafaɗar mama da ke mata nasiha. Nasihar da aka yi musu a can ma ita ce aka sake jaddada mata a cikin motar. Nuna mata ake duniya ba ta da masoyi irin Muhammadu. An nuna mata wannan bawan Allah ya riga ya zama nasu, domin kuwa tun kan ya san su waye ya ɗauke su yake mutunta su, ya ba su kariya a gaban mutane. Ita dai jinsu take yi har yanzu rabuwa da ƙanwarta tana jin shi a cikin zuciyarta. Hakan ne ya haifar mata da wata irin kasala, take jin ta wata iri. Bata taɓa sanin cewa wai irin ranar nan haka za ta samu kanta a irin wannan halin ba. Ashe dai shi aure ko na bazawara ne sunansa aure. Ga ta nan tana jin ta wani iri. Haka aka shige tafkeken gate ɗin da shi kansa an canja kalarsa, an saka sabo mai sabon yanayi kafin a ƙarasa wajen ajiye motoci. Kamar yadda aka yi umarni, dogarai suka dakatar da jama'ar unguwar da suka zo don wanke kwarkwata idanuwansu. Iya matan nan huɗu 'yan rakiya ne suka ƙarasa shigewa babban falon da uwar gidan malam ta shaida musu nan ne falon malam ɗin. Can za a fara kai ta, a can za a tara su, ya yi musu nasiha kamar yadda ya yi da Furera. Suka bar mutanen da Furera ta gaya inda ta buɗe buɗaɗɗen baki da hanci da tunanin me ya haɗa amaryan malam ɗin da aka ce yarinyar nan ce da ta gama yawon ta zubar da dogaran gida. Irin su sabon sarki mai daraja da mutunci, sarkinsu wanda suke fatan ya kamanta halayya irin na mahaifinsa da adalci da tausayi. A hakimantacciyar kujerar uwar gidan malam ta musu jagora suka zaunar da ita. Jinin sarauta ‘yarsa babba wato Nahid Umar Abdullahi bin Abdulmutallab, bayan ta tabbatar an gama wadata su da dukkan abubuwan motsa baki, ta nemi su ba ta ɗan lokaci akan tana zuwa. Tana fita ɓangaren Furera ta sake zuwa ta kuma faɗa mata cewa ta zo, iyayen Nahid za su juya, kuma ta san duk inda malam yake yanzu zai shigo, domin baya zarce wannan lokacin bai shigo gidansa ba tunda dai an yi sallar isha. Rai a ɓace Furera da ke zaune da ƙanwarta suna kitse-kitsen su ta ba ta amsa kamar haka: "Kar ki ce dan ya saba, ki dai ce dan yana zumuɗin zuwa wajen waccan yarinyar wacce a ƙarti suka gama wawarta a waje. Ke kuma kai na rawa dan a samu gindin zama a gidan sarauta, kina kai kawo tamkar ba kishiya aka yi miki ba. Allah ya tsare ni da nuna fuska biyu ko a gaban waye wallahi." Murmushi ta ta dube ta da kyau ta ce, "Haka ne, Allah ya tsare mu baki ɗaya. Aure dai an riga an yi an gama, sai haƙuri da fatan zaman lafiya.
Idan baki manta ba, a lokacin da Laure kishiyar babar ku ta rako ki war haka malam na gida. Haka na amshe ki. Shi kishi ai ba hauka ba ne. Ki huta lafiya. Tana gama faɗa ta juya ta tafiyar ta, ita kuma ta ringa gunduma maganganu gunduma gunduma har sai da ta gaji dan kanta. Ƙanwarta na tura ta, sannan ta sake taka mata wani haushin tana faɗin ta je ta jaddada masa ba ta karɓa amanar karuwa ba. Ita dai ta amshi amanar amma ba ita ba, wallahi ta ɗauki mataki a kai. Da wannan huɗubar ta fice ta nufi ɓangaren sa. A lokacin da ya shigo ɗin kenan shi ma bayan sun gama sallamar baƙin da suka yi wa Nahid ɗin rakiya. Har ma ya yarda da maganar cewa masu yi mata hidima za su zo nan da sati guda idan an gama tantance waɗanda suka dace a kawo mata insha Allah. Tunda ya shigo falon da lallausar sallamarsa, yanayin gudun jininsa ya fara canjawa. A hankali ya rinka amsa gaisuwar malama da ke masa sannu da murmushi kwance a saman fuskarta, sai kuma ya juya ɓangaren da Nahid ɗin take. Wanda yake ta son kalla tun ɗazun, amma ya hana a kan shi don yi wa mai adalci adalci. Idanuwansu ne suka sarƙe da juna, sai kuma ta saurin sunkuyar da kanta, hakan ya sa farar alkyabbar da ke jikinta sake sakowa ta rufe fuskarta sosai. Ɗan murmushi ya sauke na fahimtar kamar idan ya kalla daidai kunyar shi na yi take ji. Girgiza kai ya ce, ba dai yayar ‘yata ba, wacce idan ta ga dama yanzu ne za ta ce min Muhammadu kamar wata gogona. Shigowarta da doka ƙofar da ta yi saka shi waigawa da ɗan sauri ya zuba mata ido. Sallama ta ciki ciki haka kuma jikinta daga ita sai ɗan kwalin nan da ta yi wa ɗauri irin na birkitattun 'yan barikin nan, tana tauna cingam. Kana ganin yanayinta ta aro lamari ne irin na fitinannun marasa jin magana, irin waɗanda bariki bata karɓe su ba suke mata cin ƙarfi da yaji, wato marasa nutsuwa da barikin ma a irin masu ja da ƙarfin da son nuna suna yi da duniya ta kowane hali. A kujerar da ya dace ya zauna ta karasa ta zauna, sannan ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tana tauna cingam haɗi da yin ƙasƙas da cingam ɗin. Har ga Allah ta ba ni dariya, ta ba kuma malama tausayi, ta kuma ba wa abban Shuwar mamaki da tunanin ita kuma nata sabon salon kishin kenan haka ya saka ta ta dawo. Subhanallahi, haka ta fito don rashin sanin ciwon kai ta zo har ɓangaren sa. Duk da gidansa ba gida ba ne da ke cike da maza, amma ko kaɗan sheɗanun aljanu ai zaka kamanta rufe jikinka, balle masu aikin su mata da ke yi masa aiki suna girmama su har sukan duka har ƙasa su gaishe su da kiransu malaman su. Me take son nunawa ne hakan? Ajiyar zuciya ya sauke da yanayin sa na sanyi ya kai zaune a saman kujerar da ke gefen ta malama, wacce kuma take fuskantar su su biyu. Sake ya zuba musu ido yayi dukansu su ukun kafin kuma ya furta sallama. A ciki malama ce kawai muryarta ta bayyana a tausashe ita ma. Naid kam ta amsa amma a saman labanta, haka kuma a zuciyarta ta ayyana, to fa Allah ya kamu. Inda Furera ta taɓe baki tana ayyana namiji munafiki, algungumi, macuci. Sake gyara zaman sa ya ci gaba da faɗin, alhamdulillahi, kamar yadda kuka sani har ma kuka kasance shaida ga wannan rana, yau ta kasance rana ta farin ciki a gare mu baki ɗaya. Ranar da Allah ya nuna min na sake kamanta sunnan ma'aiki ta hanyar ƙaro muku ‘yar uwa abokiyar zama, wacce nake fata da addu'a Allah ya sa zaman ku ya kasance alkhairi a gare mu baki ɗaya. Ko da da halin ƙaro wata na cika hudun ya zamto ta da gidana irin gidan da ake koyi da halayyar matan shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ta yanda sai dai ta zamto cikashin farin ciki na insha Allahu rabbi. A yanzu kam ido cikin ido na yi ta dube shi da duba irin na ka fara isata ko ka fara kauce hanyar nan, wanda suna yin ido huɗu sai da ya ɓoye murmushinsa domin ƙarar ya gane ta bin faɗan da ya yi ya karɓu ta yi ma ya samu amsa a martanin da ya yi. Sai kuma ya ƙarasa da kallon uwar gidansa wacce ta yi murmushi ta sunkuyar da kanta a nutse ta furta, Allah ya ɗora ka akan hanyar farin cikinka ya ustaz. Wani tsadaddan murmushi ya sauke mata yana sake ganin girmanta a ƙasan zuciyarsa. A ƙasan zuciyar Nahid kuwa faɗi take kan bala'i, Allah ka sa matar nan ba macijin sa riƙa noƙe ba ce. Wannan gaskiya ita ce kishi da bala'i. Gwara ka fafata da mahaukaciyar nan da irin su uwar gidan malam. Yau fi sabilillahi ni kaina matar ta sarƙe mini zuciya ta, balle kuma mijin. Kai jama'a, Allah ka sa mu a danshin malamin abban Shuwar, ka ba mu hali irin nata. Furera kam Allah kaɗai ya san irin zagin da ta Yi a zuciyarta. Cikin zuciyarta kuma auna shi take yi kan mai uwa da wabi, ba ogan ba kaɗai, hatta muƙarrabansa. Sake musguta yana faɗin, Hajiya da Furera, ga Nahid nan. Nahid, ga Hajiya da kuma Furera. Zan so ku yi zama na adalci a tsakaninku. Ku kyautata wa junanku, sai ku ga Allah ya ba ku ikon kare haƙƙin 'yan uwanku, har ma da ni kaina. Ina fatan zan samu haka a wajenku. Tsakin da take ta riƙewa ne ya ɓalle daga bakinta, ta kuma ja shi da ƙarfin bala'in da ya saka suka sake duban ta ga baki ɗayansu. Da sauri malama ta ɗauke maganar da faɗin, insha Allah ya ustaz, Allah ya ba mu ikon fin ƙarfin zuciyoyinmu. A dole ya janye dubansa akan Furera, ya limshe idanuwansa yana haɗiye abin da take son haddasa masa, wato ɓacin rai. Hakan ya sake kunna ta da ƙona mata zuciya. To akan me za ta zauna a mayar da ita kamar wata banza a wajen? Shi kuma sai ya sake karkatawa gare su yana tuna ranar da aka kawo Furera. A ranar ita da kanta ta yanke cewa za su na yin kwana bibbiyu ne a gidan. Da kanta ta ringa amsa addu'o'in nan tana ta rawar baki. Kai duk da ya ɗauko ta ne a matsayin budurwa, sam a ranar bai fuskanci irin haka daga uwar gidansa ba. Hasali ma sai da ya je yi mata sai da safe ne tukunna ya tarar da idon nan nata ya yi jajawur. A nan ne ya gane cewa lallai malama na son shi irin son da ta kasa hana shi son wani abun bayanta, har ma ta taimaka masa ta kuma yaƙi da zuciyarta. A ranar sai da ya daɗe yana rarrashinta har ta dawo yin dariya kafin ya bar ɗakinta. Sai ga yau ga shi gaban sabon salo, wai shine har Furera ta manta kalar horon da yake mata, take masa irin wannan rashin mutuncin. Ɗan murmushi ya sake na gefen baki yana ayyana, za ki yi bayani ne. A bayyane kuwa sai ya furta, ya kuka tsara sabuwar tafiyar tamu ne? Za ku jo ne da kwana biyun da kuke yi kamar na da ko za ku canja ne? Malama da ta ɗan watsa hannayenta ta ce, ai bibiyun ya fi malam, kaga ya fi bamu dama haka kai ma. Shi fa'idar kwanaki biyun ina ga kowa ya fahimce shi a nan. A lokacin da Furera ta yanke shi har ne mamakin bibi bai yi nisa ba, amma daga baya sai na fuskanci bibiyun shine cikon nutsuwata. Ina ga dai daga wajena insha Allahu bibiyun ya yi min. Da zarar amaryarmu ta fita a kwanakinta na cin amarci sai mu je ne da bibiyin, ko ya kika ce amarya? Tunda aka fara magana Furera bata ce komai ba sai fusge-fuskenta take da tsaki. Amma a yanzu sai ga ta ta buɗe baki tana yatsa na fuska. Ta kalli uwar gidan malam ta ce, ban fahimci za ki yi magana ki tambayi baƙuwar da kika gani yau a gidanmu ba, Hajiya. Ko haɗe mun kai za a yi ne a rura mana wuta? Bayan wannan wasu kwanakin amarci kike nufi? Kar da ki ce mun kwana 7 irin na budurwa. Bayan kin san na san ya san a hangama take tamkar rijiya. Wannan ko salon wani cin amanan ne? Tunda ta furta wannan kalmar na yi ta rintsa idanuwanta ta kuma sunkuyar da kanta ƙasa. Ta fi san ba kowa zai zamto zai iya mata adalci ba. Bayan wannan ai bata nemi a yi mata adalci ba. Sai dai bata san mijinta ce ta aura ba sai yanzu. Tun da yarinyar can take zuba rashin kunya amma yana zaune yana kallon ta. Bai iya ce mata komai ba. Wai dama inda yake sanyi sanyin nan a komai haka yake a cikin gidansa ma. Ta tabbata ido zai zuba yarinyar nan ta wulaƙanta ta. Daga dukkan alamu tsoronta ma yake ji. Sai dai ita ba ta tunanin za ta haɗiye zagi da kowace ‘ya a duniyar nan, tunda laifin ba ita ta yi ba, Allah ta yi wa, kuma a lokacin da take aikata laifin ba ta miƙo mata hannu da tausasan magana da nasiha don ta kuɓutar da ita ba. Sai ma sake zagin da take yi a kwararo-kwararo. Idan a da ita ɗin ba tsarar yin ta ba ce, duba da babu abin da ya haɗa su, tana ganin a yanzu tsarar yin ta ce, don haka ta sake damƙe idanuwanta don ba ta so ta yadda hali daga zuwanta gida a yau. Shi kuwa tunda ta furta kalmar nan a hangama take, sai ya samu kansa da jin gumi na karyo mishi, duk da kuwa irin sanyin esin da yake falon. A hankali ya lalubo hannun uwar gidansa ya riƙe gam da mugun ƙarfin da ya saka ta zuba mishi ido cike da tausayawa. Takan auna abin a zuciyarta domin Allah ya ɗarsa mishi son wannan baiwar Allah. Furera bata miƙe a wajen ba sai da ta ƙara sarfe maganarta ta hanyar faɗin. Daɗin daɗawa dai da ya same ta a yau ba shine zai saka mun tsoronta ba. Malam dama a ce yarinyar nan ɗan ya sharaf take ka ɗauko ta sai mu saka rai da gani ‘yan dagwai-dagwai mai yiwuwa kafin mu mace. Amma tsabar ka kauce sai ka kwaso wacce ta zubar da ƙwayayenta a titi. Menene ya ruɗe ka ne haka? Ina ga kangarewa ce da kuma jar fatar. Sai a yi mu gani idan tusa za ta hura wuta. Da kallo malama ta raka ta kafin ta jiyo hankalinta tashe ta shiga faɗin, don Allah ka yi haƙuri.
Dan Allah ka ki yi haƙuri ke ma. Kar hakan ya haddasa muku ɓacin rai komai kankantarsa. Ku yi mata uzuri, kun san kowane bawa da irin yadda yake kore ɓacin ransa. Amma dan Allah ina roƙar sassauci a fahimtar ku. A nutse ne ta sake ɗago idanuwanta ta zuba su a saman fuskarta. A hankali ta sake karantar wannan mata mai ɗimbin abin mamaki. A tsanake ta tsinci halayya cikin nata na alkhairi a lokacin da ta fahimci wannan mata ba son mijinta ne ba ta yi ba. Ba kuma rashin sanin ciwon kai ba ne, haka kuma ba aiki irin na kisa ne ba. Hakikanin sanin haƙƙin mijinta ne. A yanzu a gabanta da yake lamari irin na murmushi ta fi kowa farin ciki. A yanzu kuma da wani al'amari mai kama da ɓacin rai ya shimfiɗa a saman fuskarsa, sai ta ga nata tashin hankalin ya fi nashi bayyanuwa, har sai da ya sakar mata murmushi na yaƙi sannan ta iya miƙewa ta yi musu sallama da fatan alkhairi ta fice daga falon.